Da aka yi mu ƙara tabbatarwa cewa aure, bayan Allah, ni'ima ne. Dan uwa samari, yar uwa budurwa, wallahi in kin ga samari ya zo yana ainihin zance da ke, ke ga mutum ne wanda ke mustaqima ala tariq, mutum ne kina yabawa addininsa, kaki mai da hankalinki janibi na yana da kuɗi. Ba wannan ne manufa ba, domin da yawa inda ake faɗuwa kenan. Ni ina son ga sai yana da gida, wani irin mota ma yake hawa, wani ƙasa yake, duka ana tunaninsa. Yana Turai ko Turan wani ƙasa yake. Akwai ni bala'in da ya zo muna ƙasar na wani lokaci, in ba da ma ya zo yana neman mace, sha cewa ai Spain da Italy nan wannan ƙauyen Turai ne, muna son wanda ke America, US, ko yana United Kingdom, yana UK ko Canada, wurin ne akwai kuɗi. Amma wani Spain, wani Holland, wani Belgium, wannan duka samun su kaɗan ne. Sai ana ga yana Turai ne, ko kuwa wani darakta ne, ko wani manija ne, ko wani alhaji ne mai babban gida, mai babban mota. Wa'annan duka wallahi ba shi ya kamata mace ki duba ba. Kina neman kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba ki samun shega musulmi wanda yake mai tsoron Allah. In ka samu namiji mai tsoron Allah, wallahi cikin single room ka wuce bayan window kaga ana fira ana dariya, kai ɗakin ka babban gida kullun tashin hankali ake yi saboda ba tsoron Allah. Namiji in ya aure ki mace, saboda ya ga kina bin kuɗin shi ne, wallahi bai daraja ki, zai rena ki, ya rena mahaifiyanki, ya rena mahaifinki. Da kin yi wani abu shi ya zagi ummanki da babanki, ya ce ba ni na musu kaza ba, kuma gaskiya ne shi ya musu kaza. Kina cikin wahala, ba ki iya fita. In kin nemi fita a ce miki shegiya, matsiyaciya, ana bin ki da alkhairi kina bin tsiya, saboda kin je kin ɗauko bala'i makanki. Da haka uwaye mata, aure wallahi tafarki kenan mai kyau, kuma ana samun kwanciyar hankali idan an aure mutum mai tsoron Allah, namiji wanda ya san Allah, ko da bai da komai. Allah ce wani talakawa ne ma yughnihimullahu min fadli, Allah ya wadatar da su daga falalansa. Ko mai kuɗi ke zamowa talaka, talaka kuma ke zamowa mai kuɗi. Rayuwan wanda ya fi kyau shine ƙarshe fa, bayan Allah. Da yawa ne mutum ke morewa yau, a same shi gobe kuka yake yi. So da yawa ababen da Allah ke bijirowa a cikin rayuwarmu, akwai wani abin wallahi an baka yau kana murna, gobe ka ce da ba a bani ba da yafi. So da yawa ne Allah ya buɗe musu hanya ya zama dalili na hallakansu. Hanyar da aka buɗe musu da shi suka je prison, suka mutu prison. Wani na cikin talauci Allah ya buɗe mai. Da haka namiji mai tsoron Allah in ya zo miki, yar uwa mace, wallahi in kin tabbatar da mutum ne wanda yake na ƙwarai, wallahi ki sallama. Ni'ima ne, daɗin kai ne, kuma hankalinki ya kwanta. Mun san ainihin alkana'a wani abu ne wanda yake yana da kima, wadatar zuci. Idan Allah ya haɗa mutum da wanda yake da wadatar zuci, ke ma kina da wadatar zuci, kun dafa ainihin doya ku barbaɗa tankwa a kai ku ci, ya fi daɗin abincin da aka shirya a hotelin da fi kowane hotel girma duniya, abincin da aka shirya a restaurant da fi kowane restaurant duniya. Kuna ku doya sai ya fi daɗi fiye ga wannan abincin, domin ana ci ga soyayya, ga tausayi, ga kana'a, ainihin wadatan zuci. Sai ka ga naku kaɗan nan sai ya cika muku ainihin ido, shikenan bukatan ku ya biya. Da haka bayan Allah, aure idan lamari hanya ya buɗe, namiji wallahi kai aure, mace ki aure, domin sunna annabawa ne, kuma ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah masu albarka, shi aure kamar yadda muka ji kamantawa ne ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Dama in kai auren ba wani daɗi, she wahala kawai. Ka yi aure ka kamanta sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ka bi umarni na manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi ce: ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Asan shi ya ku tattaran samari, duk wanda yake da iko a cikin ku. Malam ce alba'an nan yana da nau'i guda biyu. Akwai alba'a na sha'awa da ƙarfin saduwa da mace, in ka kai wannan matsayin.
Sa'annan alba'a na mahalli inda za ka aje mace, ka ba ta ta ci ta sha, ka mata sutura. Duk wanda ke da wannan iko, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure. Umarni ne. In ka khalafa wa wannan umarnin bayan ka samu iko, ka saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau matasa da yawa Allah ya musu 12, gashi yana da wadata, yana da kuɗi, yana da sha'awa, amma bai aure. Me yasa? Domin yana da targetin da ya ɗeban ma kansa: sai na kai Alhaji wani, sai na shiga wuri kaza, sai na kai America. Kai da kake dabaran, kai kuma ana dabaran ka baka sani ba. Kana cewa sai na kai wane, kai kuma an haddada ma iyakan ajalinka baka sani ba. Wallahi da ka sani, yayin da ka fara samu kaɗan kaɗan kai aure, yayin da arzikin zai taru, kana da yaran da kada za ku ci arzikin, ka ji daɗi su ji daɗi. Kai kaɗai kana da kuɗi, ya za ka more ka ji daɗin shi? Nawa? Da hakan kana da iko, bawa Allah, kai aure. Sa'annan uwaye mata, wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam na ikon nan, ba ce shi mai shi ya gina bene ba, ba sai ya sayi babban mota ba, ya ɗan kaɗan iya zo ya nemi a tausaya a bashi, matuƙar ya iya ya ci ya ciyar da ita wa gaɗiya, ka a hana shi. Domin an hana shi zai zama fitina da bala'i akan wannan doron ƙasa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Da haka samari, in kana da iko kai aure. Ku bincika samari nawa ne ke anguwan nan, cikin wannan gari na Ho, da suke da iko ba sa aure. Umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya ce mana: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Ce ka ce inda gaske kuna son Allah, ku bi ni mana. Idan kun bi ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya so ku, sa'annan ya muku ƙarin tukuici na gafara, domin shi Allah sarki ne mai gafara ko mai jin kai. Da haka in muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana da iko kai aure, samari kai aure. Idan an yi aure, bala'i na zinace zinace ya rage mana unguwanninmu, bala'i na haifan yara ba kan hanyar aure ba ya rage mana unguwanninmu. Amma an ki yin auren, me zai faru? Fitina. Domin kai samari da ka ci ka ƙoshi, bayan ka ƙoshi kana buƙatar mace. Wannan haka Allah ya yi halittanka, domin jikinka nan ba tabu ba ne, ba ƙarfe ba ne, wannan ba katako ba ne. Allah ya sanya wa jikin akwai sha'awa. In ka ƙoshi, hankalinka kwance, ka ji sha'awa, kana buƙatar mace. Da an kana da ikon kai aure, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina daga cikin abin da zai ainihin ƙara ainihin lamari na kwanciyar hankali idan an zo neman aure, bayin Allah masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu ya nuna muna irin mazaje da in sun zo neman mata za a ba su, da irin ainihin matan da ku kuma maza za ku nema. To wannan ainihin standard na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau musulmai mun ɗauki wannan standard mun ajiye gefe, muka ajiye wa kanmu wani standard na yi wa kai ƙarya. Don haka namijin ya zo neman mace sai ya mata ƙarya. Akwai wanda duk ran da zai zo zance sai ya je ya haya mota ya zo da shi. Wallahi da private car yake zuwa, masha Allah, motan hayi ne, baki sani ba. Ya hayo mota na ƙarya arziki ya zo ya yi zance, saboda an ce in ba mai mota ba, ba a bashi. Sai ya hayo mota sai ya zo ya park. Ana nan wata sai ya hayo wani kala daban kuma. Yau kuma sai ya ce ai motocin suna nan ne gida da yawa, kuma ko keke ba yi da. Saboda akwai abin da yake so a wannan wuri, kuma san namiji yana son abu, wallahi yadda zai yi samu duka yayi, sai dai in ya kasa. Da haka an ajiye wani standard na ƙarya wanda sai namijin ya yi ƙarya, ita ma mace ma ta fi son wanda zai mata ƙarya. Akwai wani malami da ya je neman mace ya aura. Wallahi malami ne na shari'a, ya yi karatu, Allah ya fahimtar da shi addini, amma bai da kuɗi. In za shi zance, keke ke hawa ya tafi. Sai lokacin da malamin ke neman ita wagga mace, sai wani alhaji kuma na neman ta mai mota.
Malami ya zo da keke, zance ya tashi, sai Alhaji ya zo da mota. To wannan abu da ke faruwan nan, sai mahaifin yariyan suna cewa wallahi yariyan gare matsiyaciya ce, da mai bicycle da mai mota wanne za ki zaɓi? Kina kallo fa da bicycle yake zuwa, kina kallo fa da bicycle yake zuwa, kin bar shi ki bi mai mota. Standard muka ajewa kanmu na ƙarya, da haka sai an muna ƙaryan, daga baya mu gano ƙarya ake muna. Mata da yawa wallahi an wanke su aka kai su ɗakin miji, gidan hayi yake, amma ya nuna gidan gaba ɗaya nashi ne. Bayan ta shiga, yanzu ta shiga, wace mace ke son ta shiga ɗakin aure sati ta fita? Ba wanda ke so. An mata ƙarya an sata domin an bar standard na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Uwaye, ku saurari, ku saurara ku ji standard na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ne, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Wa idan mutum ya zo muku neman mata, ya kasance kun yarda da addininsa, ba addini kawai ba. Akwai wani mai addini amma mugu, ka ku bashi mata. Kun san shi mugu ne, kila mai mako ne, kila marowaci ne. Wani ya yi mako, ya yi mako har ya kamu da ulcer, bai cin abinci, kuma yana da kuɗi. Kun sani, Annabi sallallahu bai ce ku bashi ba. Wa tardawna dinahu, kun yarda kun amince da addininsa, wa khulqahu, da tabi'unsa, halayyansa, fazawwijuhu, ku bashi mata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka da namiji ya zo, me za mu duba farko? Addininsa, sa'annan me? Tabi'unsa. In biyun ga sun muna, mu ba da matan. Amma in muka ga ɗaya na da kyau, akwai addini ba hali, wallahi yaren ku ta fitinu. Domin yawanci musamman irin 'yan sunna, daga wani mutamassik, masha Allah, ga gemanya, ga gajeren wando, amma mugu ne, dukan mata yake yi. Wallahi ku bashi mata. Annabi sallallahu bai ce a bashi mata ba. Wanda aka yarda da addininsa da halayensa, bai ce wanda kuka kuɗin shi da gidan shi da familin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Da haka abin da ake duba kenan, addini da halayya. Idan addinin na da kyau, tabi'un na da kyau, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a bashi mata. Wannan shine abin da muka bari muke wahala duniya a yau. Ba ma duba addini, ba ma duban tabi'u. Kaga wani wallahi bai da hali. Akwai wani dan uwa da ke gaya min, wallahi yana zama shi da wani abokinsa daga Europe. Europe suke, suna tare da abokinsa, sai abokin ya zo ya ga wata yariya yana so ya aura. Sai uwayen yariyan suka tambi shi wannan dan uwan, abokinka wane ya zo ya ce yana son ɗiyanmu wacce da aura, yana son ta ya aura ko yana son ta da aure, amma kai ke tare da shi a can, yaya halayensa yake? Kun san abin da ya faru? Wallahi wannan ɗan uwa sai ya musu gaskiya, domin an nemi zance na amana a wurinsa. Ya ce wallahi mutumin kirki ne wurin tabi'u, amma wallahi bai son sallah. Kaga ba addini, bai son sallah. Kusa abin da ya faru, uwayen yare yadda suka yi gaba da wannan samarin. Gaba me yasa? Ya gaya musu gaskiya, bai gaya musu abin da suke so su ji ba. Suna ganin ga goga ya fito. Muna fahimta ai, ba a shaka bar batun addinin baya, ba shi ake duba ba. Ni kaina akwai wata da na tambaye ta game da auren kanwanta. Wani ya nemi kanwanta, sai ya ce in bincika mai. Da na tambaye ta wacce kaza wani ke tambayan batun ta, wani sanin ko akwai wani da ya fito. Ke ta tambaye ni wani ƙasa ya fito ko wani ƙasa yake. Wallahi farkon tambaya kenan. Ba da tambaya shine wa menene halayensa, ya batun addininsa ba, wani ƙasa yake. Na ce mata ƙasan Takima. Sai na ce mi wai o tana da miji. Wallahi shikenan, tana da miji saboda Takima yake. Ban ce yana da ce yana America lokacin an iya ko akwai mijin, an iya a pushing shi out kawai a sa wannan. Yana Takima, tana da miji. Ai wannan ba buƙata a tambaye ni. Wacce tana da miji shikenan, wani ƙasa yake, tambayan kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." In mutumin da zan kun yarda da addininsa da tabi'unsa, ku ba shi mata. Wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. To nan inda da yawa ake faɗuwa kenan, musamman uwaye mata, domin wurin auren ɗiya mata, uwaye mata galiban sun fi ƙarfi, suke magana ɗiya mata su ji. Da haka in mai shin ba mutum ne wanda ke mai dukiya ba, sai ga ana son a ture shi kawai a samu mai kuɗi. Annabi sallallahu, in kun yarda da addininsa da halayyarsa, ku ba shi mata, in ji Annabi Muhammad. Na'am, in kun yarda da addininsa da halayyarsa, ku ba shi mata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine abin da ake duba ɓangaren namiji. Kai kuma a ɓangaren namiji, in ko mace za ka je ka nema, Annabi sallallahu ya gwada ababen da ake duba a yi aure. Yace tunkahul mar'a li arba. Ana auren mace dan ababa guda huɗu. Ina so mu fahimci hadisi nan da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku je ku auri mace saboda ababa hudun gaba. Shi ya faɗi abin da namiji wanda yake lafiyayye, wanda hankalinsa kenan daram ba matsala, to ababa hudun ga zai duba in ya samu ɗaya tattare da mace ya aure ta. Shi ake duba a yi aure, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ana auren mace li jamaliha, dan kyawunta. Wani ana shi kawai kafin ya aure sai ta zo ta ci Miss Ghana ko Miss Ho. Shi ba an je beauty contest an select an ce wacce tafi kowa kyau ba, shi bai so. Da haka shi kawai abin da yake so ne matan shi ta fi matan kowa kyau. Da haka a samu ranar Asabar ko Lahadi haka, matarsa ta sha kwalliya ta fito kan titi, ko nan ya ce kai, kai, Allah ya halitta. Shi abin da yake so duka kenan. Namiji wani shi dalilin aurensa duka kenan, matarsa ta fi matan kowa kyau. Ana auren mace limaliha, dan dukiyanta. Shi ya so ya zama mijin hajiya. Shi nashi ne a zo a tada shi, Alhaji an gama fa. Shi bai ba da komai ba, amma sai ya gwada wanda zai ci. Akwai su cikin mu maza, akwai wasu maƙiyatan maza. Ta zo ta ba ku samu labarin wasu hajiyoyi hajiyoyin nan ba. Mu kun samu irin connection na irin hajiyoyin nan, da Allah a haɗa mu da su. Me yasa? Shi bai son wahala. Ta riga ta tara dukiya, wallahi ni ban ce ka min wani abu ba, wallahi ina da wuri na za mu zauna, ban ce ka bani kuɗin abinci ba, ban ce ka yi kaza ba, ni dai kawai ina son dai namiji ne da za mu zauna hankali na ya kwanta, domin zama ba mijin na wallahi ya ishe ni, ana ma zagi na cikin unguwa. To shi wannan yake so ya samu. Namijin ka samu irin wannan, ka samu kuma ka samu walakanci. Wallahi ranar za a kore ka da polythene bag za ka fita ɗakin ka je gidanku, domin ɗakin ba naka ba ne. Ko ba ka yi sa'a ba, wallahi kai za ka yi wa yara wanka, ka sake musu diapers, ka kai su makaranta, ka je ka ɗauko su. Har yara da ce ma Alhaji to za a ni ga kaza na aje, ka duba min gida da kyau. Ainihin kuɗin da ka aure ta, ka ga walakanci. Ana auren mace dan dukiyanta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ce wali hasabiha, ana auren mace dan gatanta, gidan da ta fito, 'yar sarki, 'yar liman, 'yar Alhaji wane, gidan su Alhaji wane fa, kai, matan ba ne fito gidan su, kai, gidan su Alhaji wane za ka yi aure. Kenan ana ga wallahi kai sa'a, domin gidan suke da gari. In kai aure gidan, kai wani yayi kaɗan ya taɓa ka cikin garin. Ana auren mace dan irin wannan, dan danginta. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce wali diniha, ana auren mace kuma dan addini. Yace fazfar bi zati din taribat yadak. Yace kai yanzu zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka auri mai addini, ka ci riban aure, bukatan ka ya biya, duk wani abu da kake so ka samu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaɓin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mace mai addini, zati din, mace wadda tana da addini. In mace ba ta da addini, wallahi in ka aure ta dan kyawunta, kyau na karewa. In ka aure ta dan kuɗi, dukiya na karewa. In ka aure ta dan babban gida ta fito, dukkanin na karewa. Amma addini zai raka ka da shi har kiyama, har kabari, har kiyama, insha Allah ta'ala. Daga ana auren mace dan ababen nan, amma zaɓin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zatu din. Ka auri mace mai addini, In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau mu duba rayuwarmu da lamarin auratayyanmu. Ana samun da yawa muna aure, kaga ba kufu tsakanin namiji da mace, ba su maci juna ba. Wani mace ta wuce standard na namiji, wani namiji ya wuce standardin mace, saboda an bar abin da addini ya ajiye a duba, aka je ana duban wani abu daban wanda ba shi ne aka tsara ba. Shi ga namiji ya auro mace tana da daraja gidansu da ta zama shigo cikin walakanci, ko namiji mai daraja ya auri mace ya kare cikin walakanci. Domin abin da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi nuna kan a duba a yi auren, wa'annan ababen gaba ɗaya mun bari. Sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin tafarkinsu tafarki na ayi aure, ba sa wasa da lamarin aure. Da haka mu ma mu komo kanmu, mu al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me za mu yi cikin rayuwarmu? Shin wa za mu kula da wannan matsayin ne ko ya za mu yi? Ko kowa zai yi son ransa ne? Ya kamata mu gano cewa akwai ni'ima a wannan wurin, akwai albarka a wannan wurin. Cikin aure ake samun kwanciyar hankali. Yanzu abin da muke so mu ainihin cika ainihin zancen mu a kai shine, mace an wanke ki, za ki ɗakin namiji, ya ki bincika ki sani menene zan yi ɗakin mijina samu kwanciyar hankali. Galiban uwaye mata ana faɗuwa tun farkon lamari, da namiji ya zo ya soma zance, sai an ta gidan boka an je an tambaya a gani ya dace ko bai dace ba. Wallahi musulmai muke wannan lamarin. Yanzu a je a bincika boka kuma da yake dama bai da albarka. In kana neman ɗan iska, wallahi in gabar boka ba ka samun kowa. Kuma shi boka dama zaman shi, shi Allah dai ya kawo ka ne. Ba a taba zuwa da magana wurin shi ya ce bai yi ba. Da an zo an ce wane ne ya ce yana son wacce, sai ya zauna, sai ya yi tunani, sai ce, oh, lamarin gaskiya wallahi lamarin da wuya ta, amma akwai aiki, mun iya mu yi aiki da zai bar a dace. Tun farko mai kwanda a yi istikhara, an te wurin boka, to boka zai sa ku hanyar wahala, shi ya ce wasu an yi aiki. Yanzu boka zai gwada muku shi kun kawo babban karo, babban karo mai ƙaho, sai an hada da zanin mata 12, sai an kawo kuɗi miliyan 10, za a yi wani aiki wanda wannan aikin kuma zai dace ba a ɗaura auren ranar Asabar ko Lahadi, sai ranar Alhamis. Sai ya sa ku wani aiki, ku tashi kan abin da ku saba kuna yi a garinku, ku koma kan wani abu daban. Me yasa? Domin in bai ba ku tsoro ba, ba za ku ba shi da yawa ya ci ba. Sai ga an bar hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya himmatu da wani lamari a cikin rayuwa, yayi istikhara. Istikhara bayan Allah wani bai wani istikhara. Za ka yi sallah raka'a biyu kai kanka, ka roki zabi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mutum bai taba istihara da ya sani ba. Kai istihara, ka roki Allah. Ga malumma nan tare da mu, mu tambaye su ya ake du'a'ul istihara. Kai istihara in an zaka je neman mace, ke ma da yanzu ya ce yana son ki, kada ki ba da hankalinki kan abin da ke tare da shi ko kyawun shi ko gidansu, ki soma da istihara. An ɗaura aure an kare, kin shiga ɗakin mijinki, ba wurin malami za ki je ba, ki bincika, domin akwai abin da in kin yi ya bar mijinki ya soki. Wallahi uwaye mata da yawa ana kuskurewa, ba wani dabara ba ne. Wallahi in kin yi aure ki fara bincikawa me mijinki ke so, menene baya so, ki gano. Wallahi asirin duka kenan, imai abin da yake so, domin Allah ya jabbara zuciya na mutum ya so wanda ke kyautata mai. Mijinki ya ce ina so ki zauna nan, ki zauna, ya zo ya kina zaune. Ina son ki abu kaza, matuƙar bai hore ki da saƙon Allah ba, bai sa ki yin abin da fi ƙarfin ki ba. Wallahi maganin namiji duka shine ki kula da sanin abin da namijin ke so ki mai, kun zauna lafiya. Ƴan uwa mace, in kina son kwanciyar hankali a gidan aure, ki iya girki, ki iya dafuwa. Wallahi namiji yana son abinci mai daɗi, ba abinci ba mai daɗi. Wallahi inda yake samun abinci mai daɗi yana yawan kusa da wannan wurin so da yawa. Amma in ki zauna ke ne, ni yadda na ga dama zan yi, in ya ci ya ci, Ya ce ba ni abinci mace in baka ci ka bari man dawa namu bai ishe mu ba, mun kare mun kara. Wallahi kina da matsala ɗakin mijinki. Amma ki koyi girki, ki koyi ba kawai kuma a dafa abincin ba, har wani ababa na salon zamani, a ɗanyi wasu ababa a ainihin zuba kan abinci kamar wani fulawa fulawa, lokacin da abincin kansa kafin ya shiga bakin ya fara haɗiyan miyau. Ina daga cikin abin da ke bari mace ki samu kwanciyar hankali da mallakan mijinki a ɗakinki. Mace, ina daga cikin abin da ke baki kwanciyar hankali, zaman lafiya, ki kula da 'yan uwan mijinki, social uwayensa. Kaki wasa da uwayen mijinki. Ba iya kina fada da man shi ba ne, domin mun san mata suna da wani abu na kishi da ke tare su. Wannan galiban ana samun uwa tana kishi da matan ɗanta, tana ga ta yi wahala da shi shekara 25, ke kin zo dan shekara za ki ƙwace shi, wallahi ban yadda. Kaki ce eh she ne mu sa takalmi guda da ke. A'a, ki kwantar da hankalinki, ki yi biyayya ga uwayen mijinki, ki yi biyayya, ki gyara alakinki da ƴan uwan mijinki, kun zauna lafiya. In kin yi faɗa da uwar mijinki, kina faɗa da igiyar aurenki ne wallahi. Da haka lamari na aure, bayan Allah, so da yawa ba sai mu mun yi wani abu wanda ke za mu je wurin wani boka ya ba mu wani dabara a zana sawa maza guba a cikin abinci. Me yasa wani tana son mijinta ya so ta? Ba wannan ne zai bar mijinki ya so ki ba, amma ki gyara zamantakewanki tun wurin zaɓi, a yi zaɓi mai kyau, a yi istikhara. In an shigo gidan aure, mace ki yi wa mijinki abin da yake so. Kai ma namiji, kai ma kana son zaman lafiya, ka kyautatawa matanka. Domin ba ka kyautatawa, mu maza so da yawa wallahi ba mu da adalci kan lamarin matanmu. Namiji duka ya san hakkinsa, namiji ya san arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ya hadda, amma sai bai hadda walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf ba. Sai shi ya kiyaye. Allah ya ce maza ne jagorori, maza ne tsayayyu, da haka shi hakkinsa dai ya sani. Hakkin matanka kuma fa baka sani ba. Kana son ka zauna lafiya, wallahi ba ka samu wani zaman lafiya shi ka san hakkin matanka. Da haka namiji ya kula da hakkokin matansa, mace ta kula da hakkokin mijinta. Idan an kula da bangarori guda biyu, ga yawan mutuwan aure wallahi ya rage muna, yawan yaji yaji na wurin aure ya rage, yawan an yi yau an fasa baki an yi kaza ya rage. Amma an namiji yana tauye hakkin matansa, ba za ta mai biyayya ba, wallahi ba ta yi. Ita ba wauya ba ce, an haife ta ne kamar da aka haife ka, wallahi baka fita ba. Akwai magana da nake yi, wani samari ya taba kira na wani lokaci, yana tare da matarsa, sai ta ɓata mai rai, sai ya mare ta, ya wanke ta da mari, mari kuma lafiyayyen mari, ta ji zafin mari. Sai ya ce mai, kamar wannan ya zama na farko da na ƙarshe, kada ka koma mari na. Wasu ya ƙara mata guda kuma, da ya mare ta, ta kulli ta mai da bulo da ta buga mashi da fuskar shi kumbura, suka kaure. Washe ya kada ita, yaron su ƙarami, yaron na kuka, sai ya tashi ya batta. Sai ta yi yaji ta koma gidansu. Shekara bai yi biko ba. Sai abokan suka bayi shawara da ya koma ya yi magana a komo da matar. Ya ce kai, dangi sun ce mace mai iya sa hannu ta bugi mijinta dai, su wannan mace ba su yarda ta komo gida. Sai ya tambaye ni, irin mace haka ya yiwu a komo da ita? Sai na ce mai, me ya hana? Menene almani nan? Na ce ka mare ta baka gyara wani manasa. Na ce wala tadribul waji, kaka mari matanka, ka mare ta ka saba. Ita ma an ce ta girmama ka, sai ta ma bulo, ita ma ta saba. Ka yi laifi, ta yi laifi, yafe mata, ta yafe ma, ku koma ku zauna, kowa ya bi dokoki na Allah, an zauna lafiya. Amma kai ka mare ta, ita ka tana komi da ita ne mace. Haka ke samu namiji ya ce wa matan shi, babanki kaza, uwarki kaza. In da zagi uwan shi, sha a mace mai zagin uwayen mijinta ne ba mace ba ne. A kai baka gyara ta, bata gyara ba. Da ka tsare darajar juna, ka girmama matanka, matanka ta girmama ka, kun zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba da zaman lafiya cikin wannan aure. Sannan sauran auratayya mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya sa gaba ɗaya mu zauna mu ji daɗin rayuwar duniya, mu je kuma mu ji daɗi a lahira. Allah ya fi da mu cikin talauci, Mai wannan gida muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake asali Allah, wanda suka gabata cikin manyan wannan gida, Allah ya kyautata makwancinsu. Wanda kuma yau lamari na gidan ke hannunsu, Allah ya taimaka musu iya riko, sannan Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.
Masha Allah, tabarakallah. Sheikh Mansur Anas, Allah Ubangiji ya kara fahimta, Allah kuma Ubangiji muke roko ya sa mizani. Karatun da muka ji, Allah Ubangiji ya sa albarka. Maganganu da yawa, ba wani ta'aliki da yawa a ciki. Illa dai mu bar zancen yanda muka gansa, yanda muka ji maganan, kowa ya sinci abin da zai sinci na fahimta, ya yi guzurin zaman rayuwansa da shi. Saboda malam ya karfafa mu ta bangaren zaben mace ta gari. Ita mace ta gari ba kamanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Mastafada al-mu'min ba'da taqwallahi azza wa jal min imra'atin salihah." Bayan tsoron Allah da mutum zai yi, bayan tsoron Allah da mutum zai yi, to ba wani amfanin da ya kai Allah ya azurta ka mace ta gari. Haka kuma mace, bayan tsoron Allah, ba ki da wani ni'ima, ba ki da wata ni'ima da ya kai Allah ya katarshe ki, ki samu namiji na gari. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fada cewa, "La tuzawwijun nisa'a li husnihin." Kada maza ku dinga kulawa da yawa ta bangaren kyawun mace. Kai idan za ka yi aure, kana bukatar mace mai U shape, mai Coca-Cola shape, mai W shape, mai V shape, ita kai kake kallo. Ga hanci, ga kala, ga baya, ga kirji, ga hips. Wannan duka kar ka bar hankalinka na kai da yawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Asa husnahunna an yurdinahun." Kakan auri mace, wallahi kamar ita ta halicci, kana kan ga mace kamar ita ta yi kanta, kamar ita ta zabi, haka nake son Allah ka yi ne, Allah ya yi ta. Kakan ga mace haka nan. To kar ka damu da yawa da wannan. Yana da kyau ka aure ta, kyakkyawa ce, amma in ta hada da addini, ta hada da kyakkyawan tabi'a, ta karbi renon iyaye, reno na kwarai, renon addini, in ya hadu da kyau, to sai ka aure ta. Annabi ya ce, idan ka kula da kyau da yawa, idan ka bar hankalinka na kan kyauta da yawa, to idon mace na cikawa da kanta, sai ta dinga takama da kyau. In ta kuskure za ka gaya mata, takan ce maka, "Ka bar ni kurum. In ka ga dama in zauna, in ka ga dama ka sake ni. Ina fita ba zan kai gidana ba, gidan wani namiji zan je." Me yasa? Saboda tana da kyau, da gaske kuma tana da kyau, ta yadda tana da kyau, idonta ya cika da kyauta, da kyar da wuya ta iya ta zauna gidan miji. Annabi ya ce, "Wala tuzawwijuhunna li amwalihin." Kada kuma ku dinga kulawa da yawa, kamar yadda malam ya gaya mana. Kada ku dinga kulawa da yawa akan me? Akan dukiyan mata. Mace tana zuwa Lome, Lome, Lome. Mace na zuwa Lagos, Lagos. Tana zuwa Kano, Kano. Tana zuwa Dubai, Dubai. Tana zuwa Hong Kong, Hong Kong. Tana zuwa China, China. Shikenan, kai ka kasa zama. A san yanda za a yi a samo maka lamban wannan matan, ita kake so, saboda ba komai ba ka ci banza. Malam ya riga ya yi wannan magana, ko?
To wallahi za ka zama dan aike. Ka san yadda za ta aike ka? Za ta sai mafuka ta ajiye. Ka san mafuka? Roba-roba. Moto za ta sai ta ajiye. Gari ya waye ta kama 'yan aikinta ta aike su. Yaran ba su dawo ba. Ita kuma yau gobe Lahadi za ta je aure, ba wanda zai bude shago. Sai ta kallo ka ta ce, "Alhaji, tun da yaran ga ba su nan, ni kuma zan je aure. Da ka doki motar nan ka je ka bude shago kafin mu je auren mu dawo." Kaga ka zama me? Ka zama mijin hajiya. Dama a Saudiya ta kawo maka jallabiyan hajiya ta aike ni. Kuma ta aike ka da. Malam na gaya maka cewa za ta yi me? Ranan da gaddama ya shiga tsakaninku, gaya min wa zai yaji? Ranan da aka yi fada, wa zai yajin? Kai za ka yi. Domin kai ne ke gidanta, ita ke ciyar da kai. To Annabi ya ce, "Wala tuzawwijuhunna li amwalihin, asa amwalahunna an yutghinahun." Idan kana yawan kulawa da dukiyar mace, sa'an nan ka aure ta, ba ruwanka da addininta, ba ruwanka da halinta, sai ka aure ta domin dukiya, to Annabi ya ce dukiyan yakan yi me? Dukiyan yakan sa mata taurin kai. Shi Annabi ya ce idan za ka zabi mace, ka zabi mai addini, ka zabi mace wacce ke da addini. To shi yasa inda matsalanmu yake da yawa kenan. Auren mata. Mun tashi, mun tashi. Sai muka yi, da mun tashi, mun tashi. Na. Shi yasa al'umma mata, malam da zai kare maganansa, shi ya kawo mana wasu ababen da zai sa mutum ya samu mai mace ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan mijinta. Saboda karancin lokaci, saboda karancin lokaci, malam ya kirga wasu ababa, ya kirga mana girmama 'yan uwan miji, ya kirga mana iya girki, ko mace ta kula da girki. Haka kuma ya dace mace ta san irin zaman da za ta iya yi ma mijinta, zaman aure, ainihin abin da ake ce ma aure. Wallahi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne mace ta nemi ta koyi yanayin zama da miji a gida, ta nemi ta koyi fira da mijinta, ta nemi ta san me ke sa mijinta ya ji daɗi, ya ji daɗin rayuwar aure, ya gane cewa aure shine ya fi albarka da me, da zaman banza. Ba laifi ba ne iyaye ku koya wa mata, ku koya ma 'ya'ya yanda ake saduwa da miji. Ba laifi ba ne iyaye mata a koya ma mata yanda za su gyara kansu, za su kawaita kawunansu ma mazajensu. Yana bukatar mace ta kula da me, da tsaftanta. Yana kula da mace ta koyi yanda za ta yi wasa da mijinta, ya san cewa aure shine ya fi albarka. Yana bukatan waɗannan duka mu kula, ba don komai ba, domin mu samu zaman lafiya, domin mu samu albarka na aure, insha Allahu ta'ala. To shi sa mata, wallahi, idan aure aka samu zaman lafiya cikin aure, wallahi shaitan hushi yake. Yana ga cikin abin da ke ba shaitan haushi idan mace da mijinta suna da zaman lafiya. Shaitan yana biye da bawan Allah, sai ya ga cewa ya yi mai, ya hallakar da kai. To ababen da ke hallakar da al'umma, manyan ababen da yana ga cikin manyan ababen da ke hallakar da al'umma, Rashin samun zaman lafiya a aure. Saboda idan mace da mijinta ba zaman lafiya, to haka kuma yara ba za su samu su kula su yi mai su tarbiyyatar da yara ba yanda ya kamata. To shi sa yana bukatan mu saurari wa'azin da malam ya yi saboda mu yi amfani, mu yi guzuri da shi. Shi yasa idan muka bibiyi wannan wa'azin, waɗanda ke kan Facebook, kun iya ku bibiyi wannan wa'azi a Nima Online, a Nima Online TV. Haka kuma kun iya ku bibiyi Ahlus Sunna Central Techiman. Kun iya ku bibiyi wannan, ku sake maimaita ji abin da ya fi dacewa da ku. Mace tana son, idan ke kina jin kunya, ke mace, ki yi wasa da mijinki, ki yi wa mijinki wasu ababa, to ki san cewa akwai wasu waje su a shirye suke, in kin kasa nan su sun nuna miki yanda ake yi, sun ƙwace miki shi. Ai ke kina jin kunya ko? Ai ke kina ganin cewa ba tarbiyan mu ba ne ki yi wasa da mijinki, ki yi wasa da shi, ki mai wani jakulkuli jakulkulin nan da ake yi da wanda ba iya fadan ma yanzu saboda akwai yara. Ke kina jin kunya ki yi ko? To akwai wasu 'yan banza waje suna jira in kin kasa su su yi me? Su su ƙwace miki miji. Shi yasa duk abin da ake yi, duba tsakanin mace da mijinta, in aka tambaye ka me halal, ka ce komai ma halal ne, illa abu guda: namiji bai kusanci da matansa a duburanta, haka kuma bai kusanci da matansa a lokacin da take me, da take cikin jinin haila. Banda wannan ababa biyu, wani wasanni, wani shafe-shafe, wani komai halal ne. Allah Ubangiji ya bar ma mace da mijinta su jiyar da junansu daɗi saboda a samu kwanciyar hankali, a samu nasuwa, a samu me, a samu zaman lafiya. Cikin wannan kwanciyar hankali da nasuwan da jin daɗin za a samu 'ya'ya masu albarka. Shi yasa a addinance idan mace tana fushi ma bai dace ba mijinta ya kusance ta kusancin aure. Saboda me? Saboda lokacin da take hushi ko kana fushi, tana cikin tashin hankali, kana cikin tashin hankali, idan zuri'a ya shiga, wani irin da za ku haifa? Ba za ku haifi da mai nasuwa ba, ba za ku samu da mai kwanciyar hankali ba. Saboda me? A lokacin da kake fushin jininka zafi ne, jininta zafi, to me zai haifar? Shi sa yana bukatan mu kula. Saboda lokaci ya tafi, da za mu bayyana muku wasu ababen da Allah ya halatta muku ku aikata tsakaninku da mazajenku wanda ba halal ba ne. Ki koyi yadda za ki yi jima'i da mijinki, ki koyi yadda za ki jiyar da mijinki daɗi. Amma ba ce ki je sai kin je kin yi kallo kallon banza ba sa'an nan za ki gane. Wallahi za ki iya ki gane ba tare da kin sabi Allah ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Abinda muka fada, abinda aka fada dan kadan, Allah Ubangiji ya sa albarka, kuma Allah sa mu ji mu yi aiki da shi. Abinda kuskuren da muka yi, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wanda muka fada daidai, Allah ya sa mizani. Iyayenmu, kakanninmu da suka assasa mana wannan gida, Allah Ubangiji, waɗanda suka koma gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su. Waɗanda ke da rai kuma suna cikin rayayyu, Allah sa su raka mu nisa, Allah sa mu raka su nisa. Saboda mu baki ne, za mu bar ma babban malaminmu, babban limaminmu ya cika. A'a Shehu, wallahi sai ka cika. A'a, wallahi sai ka cika. A'a Shehu, bai yiwa, bai yiwa, bai yiwa. Ka cika mana Shehu. Sai ka yi haƙuri.
Ka yi addu'a. Ka kara mai gidan nan addu'a.
Shi yasa mai gidanmu nan, Allah Ubangiji ya gyara kiyamansa. Albarkacin zaman da ya yi na duniya, shi yasa yau ana aure kaman wannan. Wallahi ku min gafara. Duk wanda ya shigo gidan nan, in ka san mata, ka san kyawawan mata sun hadu. Ko ba haka ba? Allah Ubangiji ya yi ma dangin nan, ya yi ma zuri'an nan baiwan kyau. Kuma mace idan ta ga kanta tana da kyau, ta hadu, ta isa mace, to tana ganin cewa a barta ta wala, a barta ta shakata. Da wallahi da a kwashi rawa za ku ajiye mana wajen nan. Masu kada duwawu na kadawa.
Masu shafan maza suna shafa, amma saboda albarkan, saboda tarbiyan da aka yi a wannan gidan, shi ya jawo har malamai suka fito wajeje daban-daban suka zo suka halarci wannan aure. To Allah kara ma auren albarka. Shi wannan kakanmu Allah ya gyara kiyamansa. Allah Ubangiji ya hada sa da mala'ikun rahma. Muna roƙon Allah, duk dan adam mai kuskure ne, duk abin da ya kuskure tsakaninsa da Ubangijinsa, Allah gafarta masa. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wa'anda ke da rai suke duban baya, Allah ja zamaninsu, Allah kara ma rayuwarsu albarka, Allah ya sa su aikata mafi da abin da ya aikata, Allah ya sa su aikata alkhairai fiye da abin da ya aikata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, aure ne ya hada mu nan, auren kuma Allah sa albarka. Allah Ubangiji ya sa, Allah Ubangiji ya azurta mu zuri'a mai albarka. Allah Ubangiji ya sa kafin shekara war haka mu ji cewa matanmu nan ta haifi tagwaye kyawawa, kuma tagwaye insha Allahu mahaddatan Kur'ani. Allah Ubangiji ya mana mai kyau. Allah Ubangiji ya taimaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ba za mu manta ba mu yi ma Ho addu'a. Allah kara wa Ho zaman lafiya. Allah kara wa Ho zaman lafiya. Allah Ubangiji ya turo mana manya-manyan arziki a Ho. Ho inda ba mu da zaman lafiya da ba batun aure za mu yi ba. Inda ba kwanciyar hankali da ba aure za a yi tunani ba. To tunda Allah ya bar mana wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya dawwamar mana da shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah kawo arziki, arziki da yawa, saboda matasa su yi aure da yawa. Allah Ubangiji ya mana mai kyau. Allah Ubangiji ya mana mai kyau. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Na ji wai za a bani Bafulatana kyakkyawa lafiyayya, shi sa na soma kakkada murya, na sassake murya. Allah sa dalili na ce, Allah sa in ni ma dalilin ta ce. Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.